بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Niamey a ƙasar Nijar, a wannan lokaci a wannan masallaci na Darussalam ko? Mu'adh bin Jabal, unguwar ne Darussalam ko? Unguwar Darussalam, Masjid Mu'adh bin Jabal. Ina farin ciki ƙwarai da gaske na haɗuwa da ku da yin fuska da fuska da ku don wa'azi na musulunci da kuma 'yan uwantaka. Allah nake roƙo ya albarkaci wannan zama namu, ya dube mu ba don halinmu ba, ya mana rahama, ya ji kanmu, ya sa mu cikin 'yan aljanna, ya zare sunayenmu daga cikin 'yan wuta. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai kuma ya azurta mu da aiki da daidai ɗin, ya azurta mu da kaucewa kuskure kuma ya ba mu ikon nisantar kuskuren. Zan yi amfani da ɗan lokacin da aka bani na isar da wani saƙo kamar haka. Zan yi magana ne akan menene ke jawo al'ummar musulmi rauni da ci baya a yadda ake fata, yadda ake tsammani musulunci ya ɗaukaka, al'umma ta musulmi ta ci gaba a ko'ina ne. Ba a so a rinka zama ana baya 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 baya, maimakon a rinka taqaddum taqaddum taqaddum, sai kuma ake ta'akhur ta'akhur ta'akhur. Fal islamu ma zala mawjudan, وقد وعد الله تبارك وتعالى أنه سيظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. لماذا كانت الأمة الإسلامية اليوم في تقهقر؟ ويصيبها ما يصيبها من المصائب الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى، وتنجر الأمة الإسلامية إلى ضعف الإيمان وعدم التقدم. Me yasa al'ummar musulmi, bayan Allah ya yi alkawari zai daga wannan addinin nasa, ya fifita shi akan dukkan wasu addinai, wannan magana tana nan, kuma addinin musuluncin dai yana nan. To amma me yasa al'ummar musulmi suke samun rauni? Me yasa muke ci baya? Me yasa mu ne ake cinyewa? Me yasa mu ne ake kashewa? Me yasa mu ne ake ƙoƙarin murƙushewa? Me yasa muke cikin wani hali na wayyo Allah ne yasu? An fi ƙarfin mu, an ci mu da yaƙi, an sake mana ruwa ya mamaye mu. Muna dai sallah a masallatai, muna karatun Ƙur'ani, masu mutuwa suna ta mutuwa, amma abubuwa suna nan waɗanda ya kamata a ce mun wuce su, mun yi nisa, amma sun fi ƙarfinmu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa yau 'ya'yan musulmi su aka fi samu da aljara'im, jarima, laifuffuka manya-manya, Mu ne a gaba yaran wajen shan giya da shan taba da shan ƙwaya da sata da ƙwace. Insha Allah in za ka je gidajen kaso, gidajen kurkuku, in za ka duba a ƙasashen dai musulmin, za ka ga waɗanda suka fi kowa yawa 'ya'yan musulmi ne a kurkuku, an ɗaure su a lokacin da ya kamata a ce mafi rinjayensu suna jami'a suna karatu. Mafi rinjayensu suna kasuwa suna hada-hadar kasuwanci. To amma ya lait kash, yanzu mun wayi gari hatta a harkar kasuwancin ma mun zama dillalai. Ba mu ne da uwar jarin da dukiyar ba, mun zama dillalai. Sai dai mu nemo mai saya ya saya ya ba mu kuɗi, shine rabonmu, amma ba mu ne muke da kaza kaza ba. Sai ka ga ga ƙasar ku kuna da kaza, kuna da kaza, amma dukiya kaza, arziki kaza, kasuwanci kaza, sai ga wasu baƙi ne suke za su yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasa da addini, tabarruj. Mata sun mai da tabarruj halal. Rashin kulawa da addini. In ka ga mai mummunan aski mara kyau, to dan musulmi ne. In ka ga wani an kama shi ana ta dukansa ya yanke aljihun wani, dan musulmi ne. Haɗuwa maza da mata a tafi a yi wani taro, a yi kiɗa, a yi rawa, a sha ƙwaya, a sha giya, a sha taba, a yi zina, a yi zina a fili, a yi zina. ‘Ya'yan musulmi ne. Ta kai ga yau saboda raunin muzaf ɗinmu, mutum ya zo zai aure yarinya, sai ya je an gwada ta, don ba mamaki ya je ya auri mai ciwo, ya auri sauran wani. Mai sauran wani ta san maza da yawa. Yarinya ne karama shekara 17, 18, ta yi alaka da maza da yawa kafin kai. ‘Ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne, jikokinmu ne, tattaba kunnenmu ne. Abokanan gaba sun sa mana ido haka, yadda kaga kyamarar nan tana kallon ka, to haka abokanan gaba suke kallon mu duk inda muka shiga, inda muka fita. Komi muke suna da labari, kuma duk inda muka sa gaba sai sun bi mu, sun datse hanyar, sun hana mu wucewa. Wani lokacin mu gane, wani lokacin mu gane ba. Suka haifar mana da rikici a tsakaninmu da faɗa da juna da ƙin yadda da juna. Sai kaga mutum yana ƙin ɗan uwansa sama da yadda yake ƙin kafiri wallahi. Na'am, dole su yi mana haka, saboda in sun bar mu muka samu ƙarfi, to za mu yi abin da Allah ya ce mu yi, su kuma ba sa so mu yi abin da Allah ya ce mu yi. فغالب المسلمين اليوم إنما هم يحملون اسم الإسلام فقط. Galibin musulmi yau kawai suna ɗauke da sunan musulunci ne kawai, bi mujarradi al-intima'i ila al-islam duna tahqiq bi ta'alimihi as-samawiyya al-alamiyya. Yawa yawan musulmi dai ana dangantuwa ne musulunci kawai, amma ba tare da an san haƙiƙanin musuluncin ba. Na'am, ana da'awar musulunci, ana son musulunci a baka, amma suwaye suka yadda za su yi musuluncin da gaske? Mu ne fa ake zuwa buɗe makaranta kyauta a masallatanmu, malamai suna ta karantarwa, amma ba wanda yake zama. Amma in 'yan dambe suka zo suna dambe, za a cika musu wurinsu. Idan masu kiɗa da waƙa suka zo suna yi, za a cika musu wurin taron su. Kai wani lokacin ma wallahi sai an biya kuɗi, a biya kuɗi a kalli kiɗa, a biya kuɗi a kalli waƙa, a biya kuɗi a kalli tsiya. In wani shahararren mawaƙi ya zo, ba masa tsinke yayin da yake. Amma malaman addini da suke karantar da mutane addinin musulunci a masallatai, ba kowa, an shiga rudu.
Mutum nawa ne suke iya zama su saurari wa'azi? Mutum nawa ne suke zama su saurari karatu a masallacin unguwarsu bayan asubahi ko bayan magariba ko bayan isha'i? To ka gaya min yanda za a koyi addinin a san shi. Idan mutane ba su je makaranta ba, in mutane ba su saurari ilimi ba, to yaya za su yi su gane addinin? Fasa kwakwalwar ku za a yi a ɗebi addinin a cikin buta a tsiyaya muku shi? Sai an je makaranta. Amma karatun boko, karatun zamani, mutane suna ƙoƙari suna yi saboda neman duniya. Amma na addini kuma Allah shi ya jiyo, ba lalle su ba. Shi sa nahnu umma, malamai suka ce nahnu ummatun islamiyya nantasiru bi ta'atina lillahi tabaraka wa ta'ala. Mu al'umma ce wanda muna samun nasara ne da ci gaba da yi wa Allah da'a, wattiba'i rasuli hadhihi al-umma Muhammad bin Abdullah al-Amin, da bin annabin wannan al'umma shine Muhammad dan Abdullah. Wa nahnu ummatun nankasiru bi isyanina lillahi tabaraka wa ta'ala wa li isyanina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma al'umma ce da Allah ya jarabe mu, matuƙar mun saba wa Allah to karaya ta zo mana, matuƙar mun saba manzon Allah to karaya ta zo mana. To yau kuma shine bala'in da ake fama da shi, saba wa Allah, saba annabi din sallallahu alaihi wasallam. Bal wasu ma kwalliya suke da sabon Allah da sabon annabi din, ko kin bin Allah da gangan da kin bin manzon Allah sallallahu alaihi da gangan. Akwai buƙata mu samu nutsuwa, mu karanta tarihin musulunci, mu karanta ainihin wato tarihin muminai, mu kuma karanta tarihin makiyacin Yahudawa da Nasara, mu kuma mu karanta tarihin alhadarar islamiyya da alhadarar gharbiyya, mu karanta nahda, annahdatul islamiyya, mu rinka kwatantawa kuma mu rinka sanin waye abokin gabanmu. Wallahi in mun karanta musulunci muka ga yadda musulunci ya samu ƙarfi a da, kuma ka zo ka kwatanta musulunci a yau raunin da ya samu, sai hawan jini ya kama ka. Su maƙiya Allah sun gane lagonmu, sun san sirrinmu, sun san cewa matuƙar sun bar mu mun bi Allah, matuƙar sun bar mu mun yi addini daidai, matuƙar sun bar mu mun riƙe alƙur'ani, matuƙar sun bar mu mun riƙe sunna, to babu su ba nasara a kanmu. Da haka cikin yaƙin da za su yi mana sabbaba mana ci baya shine su hana mu bin addinin namu. Sai a koya wa yaranku kaɗe-kaɗe da wake-wake, a mai da hankalinsu akan ƙwallo da bal da bukukuwa da baɗala da fasadi, sai a hana su zuwa masallaci da wasu tsare-tsare da za a kawo musu. Wallahi malam, sau da yawa akan an san yaran musulmi sun ɗimauta akan harkar kallon bal, ƙwallo. Wallahi malam, an sha saka ƙwallon ƙafa ranar Juma'a a lokacin da ake sallar Juma'a. Kuma ina tabbatar maka da yawa daga cikin yaran da sun haƙura da sallar Juma'an nan akan su haƙura da kallon ƙwallon nan, suna sane, saboda ai ko ina an san lokacin ko ina a duniya. Akwai lokacin da goman ƙarshe ne na Ramadana aka sa timetable na ƙwallo na duniya da ake yi. Wallahi a kwanakin goman ƙarshe na Ramadana ɗin nan aka yi ta sa ƙwallo a ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 3:30, saboda ba su da matsala, sun san za a zo a kalla. Wani ko kiyama fa aka ce a bi a je a kallo ƙwallo a dawo, sai ya je. Sun gama da mu, sun karanta mu, sun gane lagon mu. Duk wanda yake tuka mota kullum Ya san matsalar motar nan in ta yi zafi tana mutuwa. Ya san matsalar motar nan in ta shiga gargada, fuel pump ɗinta yana samun matsala. Ya san lagwanta. To haka suka karanta mu, suka karanta matanmu, suka karanta ɗabi'unmu, suka karanta halayenmu, suke shigo mana da abubuwan da muna cikin gidajenmu za mu sa kuɗi mu saya, kuma ya mana illa a cikin addininmu. Sun cire wa matanmu hijabi, sun sa musu kyamar hijabi. Niƙabi fa, Allah ji kansa, wannan sai ɗaliba 'yar makaranta, ita ma a dole ne in ta sa ta dawo daga makarantar sai ta yaye shi, ta jefar da shi. Daga nan zuwa shekara 10, 11, 12, sha kaza, 20, 30, wallahi idan musulmi ba su tashi suka dage ba, sai an zo an nemi hijabin ma an rasa shi. Za su hana. Zamani ne, lokaci ne. Malam, da magabatanmu na ƙwarai, saboda tsabar imani da bin Allah, Allah ya sauƙaƙe musu rayuwa, ya sauƙaƙe musu, ya cire musu son duniya, ya sa musu son lahira. Akwai masu tafiya su hau ruwa, su hau kan ruwa, su yi tafiya mai nisa, ba sa tsoron kowa sai Allah. Za su je su isar da saƙon Allah kuma su samu karɓuwa. Kanatid duniya fi khidmatihim, duniyar ita take bin su, take musu hidima. Mu ko yau mu muke bin duniyar da ƙarfin tuwo muke neman ta, za mu ƙwace ta. Ba mu yadda da ni'imar da Allah ya mana ba. Muna ganin in Allah bai ba mu duniya ba, muna ganin ya gama da mu, bai ba mu jin daɗi ba, bai ba mu morewa ba. So da yawa mutane suna ganin wato su samu duniya shi ya fi musu akan samu lahira. Salman al-Farisi wata rana yake cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce waɗannan magabata namu, inna haula'i sadiquna ma Allah, sun yi gaskiya ne tare da Allah. Walidhalika ayyadahum wa sakhkhara lahum al-bahra kama sakhkhara lahum al-barra. Da suke tafiya akan ruwa sun ji tsoron Allah ne, shi yasa Allah ya hore musu ruwan kamar ƙasa. Yace wa akhsha an ya'tiya yawmun yatakhalla fihi almuslimuna an ta'ati Allah. Salmanu yake ce Sa'ad bin Abi Waqqas, ina jin tsoron ranar da za ta zo wa musulmai sun ƙi bin Allah, fa yata'akhkharu anhum nasrullah, su ma kuma taimakon Allah ya jinkiri a gare su, ya ƙi zuwa. Wallahi tallahi ya ummal islamiyya, iya barin Allah da kuka yi, iya nisantar tarbiyyar musulunci da kuka yi, iya nisantar addinin Allah da kuka yi, kuma iya jinkirin rahamar Allah da ci gaba da za ku samu addinin ku. Kaga na fara baka amsa kenan. Me yasa al'ummar islamiyya ta kasance fi taqahquri wal inhitati la tataqaddam? تخلينا عن طاعة الله وطاعة رسول الله فتأخر عنا نصر الله. Mun nisanta da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, don haka taimakon Allah sai yi jinkiri a gare mu. Abu Darda'i lokacin da aka zo buɗe Kubrus ya fashe da kuka, baka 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 kathiran. Sai aka ce ya Abu Darda, tabki fi yawmin nasara Allah fihi dinahu wa a'azza fihi jundahu. Abu Darda, limadha tabki? Yaya zaka zo kana kuka, kana kuka a ranar da Allah ya taimaki addininsa, ya ƙarfafa sojojinsa? Abu Darda ya ce kaf, ba ku fahimci kuka na ba. Ya ce abki ala hali ha'ula alladhina asaw Allah fasullitna alaihim ne. Kuka nake yi Akan halin waɗannan maƙiya Allah da Allah ya bamu nasara, saboda lokacin da aka je Kubrus an samu nasara akan a'da'ullah, maƙiya Allah, musulmi sun samu rinjaye. Kaji masu imani, masu takawa, su Abu Darda, shi sai fashe da kuka, ya tsaya ya tunani, yaya aka yi duk da ƙarfin waɗannan kafiran, da makamin waɗannan kafiran, da tanadin waɗannan kafiran, da kaza kaza ɗin waɗannan kafiran? Ka je karanta abin da ya faru a Kubrus. Ya ce amma yau Allah ya ba mu nasara a kansu. Ya ce kuka nake yi saboda saban Allah ne suke yi, sai Allah ya ɗora mu, mu da muka bi Allah, sai ya ɗora mu, sai ya danne mu a kansu. Su ɗin mutane ne, mu ma mutane ne. Su ɗin suna jin zafi, mu ma muna jin zafi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yace kuka nake yi saboda na lura sun saba wa Allah ne, Allah ya mai da su banzaye, ya mai da su ba komai ba, ya mai da su wulakantattu. Ga mu yau mun musu kaca kaca. Yace wa akhsha an ya'ti yawmun yuqassiru fihi almuslimun fi ta'ati Allah fa yusallat alaihim aduwwahum. To wallahi ina jiye mana tsoro, Abu Darda ya ce ina jiye mana tsoro ranar da musulmi za su takaita, su ƙi bin Allah, su kama bin Turawa, su ƙi bin Allah, su rungumi Yahudanci, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita Yahudawan nan, ya fifita munafukan nan a kansu su musulmi, kamar yadda ya fifita su musulmin na da na farko akan maƙiyansu. Daman sunnar Allah ita ce kakan ci nasara ne akan abokin gabanka da iya tsoron Allah ka da tagawanka. Haka Sayyidina Umar ya faɗa, Al-Khattab, ya ce kar ku lura da adadin ku da yawan ku da makamin ku, wallahi Allah yana ba mu nasara ne akan waɗannan mutanen saboda muna jin tsoronsa. Ya ce duk ranar da muka wayi gari muka bar Allah, to in aka zo gwabza faɗan, to shikenan kuma abin da zai nasara shine mai ƙarfi, mai makami. Amma zai iya yiwa musulmi ya zo yana jin tsoron Allah, ya riƙe Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya haɗu da kafirai daifai, ninki ninki, sun fika makamai, sun fika kaza, sun fika kaza, amma kai nasara akan su. Me yasa? Saboda kana jin tsoron Allah, ka bi Allah. Wato sirrin da nake so in ce muku, in muka haɗu muka ɗora mutanenmu akan bin Allah da tsoron Allah, shine sinadarin samun rahamar mu da ci gaban mu addinin mu. Duk inda muka tunkara, ba wata gwamnatin da ta isa ta taka mana birki. Amma wallahi idan sun san ba ma bin Allah, mu ma ‘ya'yanmu sun lalace, tarbiyyar mu ta lalace, mu ma faɗa muke ta yi akan menene? Akan neman duniya. To shikenan sai mu zama ba mu da kima, ba mu da daraja a idan abokanan gabanmu. Yanzu don Allah yan uwana, ku duba tarihin musulunci, abin da ke faruwa a duniyar musulunci yau. Malam, ci baya ya isa. Su ta kawo abubuwan da za su iya kirkiran abu, su kafirai su kirkiro abin da a zahiri za su nuna su kan suna cutuwa da wannan abin, amma wallahi ku sai kun fi su cutuwa, su ta azabtar da ku. Yanzu kwanan nan ku duba abin da ya samu faru tsakanin Isra'ila da Falastinawa, yaƙin da aka yi ta yi kwanan nan. Ku duba yanda ƙasƙanci na al'ummar Islamiyya ya bayyana. Haka kurin fa Yahudawan nan suka zo wata unguwa ta musulmi, suka ba wa musulmin nan notice, suka ce kowa ya kwashe kayansa. Wani ya shekara 100, wani babansa ma nan ya bar masa wurin, wani ya shekara 50, wani ya shekara kaza. Wuri ne, unguwa ce, mantuka ce ta musulmai gaba ɗaya. Saboda tsabar Yahudawa sun raina musulmi, suka zo gurin suka ce kowa ya tashi. Sai a zo a tashe ka musulmi da 'ya'yanka da jikokinka, a ce ka bar gidan. Sai a kira ba Yahudi, sai a danka masa takardun gidan, sai a rubuta sunansa a gaban gidan, a ce daga yau wannan gidan ya zama na ba Yahudi. Kamar yanzu nan unguwar da kuke zaune musulmi ne ku, kawai a zo a ce an tashe ku, an je ana ba wa Turawa, ba naku bane, wai ba ku da yanci wai. Ka duba da'af, ka duba reni, ka duba cin mutunci. Haka suka yi ta musu.
Suka yi ta koransu, suna ta tashinsu, suna ta koransu, suna ta tashin, suna gaji gidajen, suna kwacewa. Kun zama bayi, kuna kalmar la ilaha illallah, kun zama bayin Yahudawa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Qur'ani ne ya faɗa daman ba za su gushe ba. Da inda kafiri yake maƙiyin Allah, wallahi ba zai gushe ba yana yaƙar ka kai musulmi. Ka yadda ko ka yadda, ko ka fahimta ko kar ka fahimta, ko ka gamsu ko kar ka gamsu, ka sani Qur'ani ya faɗa, kafiri duk inda ya samu ƙarfi a kanka zai yi ta yaƙar ka ne sai ya tashe ka daga addininka, ya halakar da kai kuma ya danne ka. Haka suke ta wa Falasɗina su Yahudawa. Wannan bai isa ba, suka bi su a masallatan suna sallar tarawih, tahajjudi, suke ta harba musu bindiga. Wani gurin su harba barkwanon tsohuwa. Kuna cikin sallar tahajjudi kawai sai dai ku ji abun ka barkwanon tsohuwa a masallacin ku, dole ku tashi ku tafi. Suka yi tana sallah. Wannan ta saka Falasɗina suka tashi suka kama zanga-zanga cewa ba su yadda ba, tunda yanzu zanga-zangar ita ce yaren da zamani yake ganewa. In an cuce ka a zamanance, to zanga-zanga ne za ka yi. Idan ka yi zanga-zangar lumana, ka bayyana wa duniya fa an cuce ka, a bi kadunka. Da haka suka fito suka yi, ba yanda za su yi, dole su fito su yi wannan zanga-zangar. Daga nan kuma sai aka kama buɗe musu wuta, sai barin bama bamai. To su ma kuma da yake sun yi shiri a wannan karan, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, sun ɓarar da Yahudawa da yawa. Alhamdulillah, sun yi ɓari na gaskiya, sai da ta kai ga Yahudawan nan suna gudu suna barin gidajensu. Ka duba ikon Allah, gidajen da suka yi ta koran musulmi a nan Gaza, sai gashi da aka zo aka rincaɓe da yaƙin da al'ummar da ake gani mai rauni din ne, sai gashi Yahudawa suna gudu ta kafarsu, suna barin gidajen, suna gudun hijira, suna zuwa suna ɓuya a wurare. Sai gashi airport airport nasu da suke sauka a jirage a ƙasar Isra'ila da yawa sun rufe, suna jin tsoro. Ga asara da Allah ya ɗora musu, su harba bom wanda yake mai muguwar asara ce, kuɗi ne amma ya je bai komai ba. Ko kuma idan Falasɗina sun harbo musu, su kuma su sa wani ta na'ura da za ta kare wannan bam ɗin da zai zo ya faɗa musu. Duk abin da za su kare guda ɗaya, in ka ji biliyoyin dalolin da suke bararwa, wato ya isa. Ai da aka yi yaƙin aka ɗan ɗauki 'yan kwanaki suka ga ba riba, ai sai gashi sun fara magana cewa a tsagaita wuta. Ai na ce yau Allah ya nuna mana a tarihi, yau gashi yau ana cewa mutanen Hamas, mujahiduna na Hamas, ana cewa su tsagaita wuta, su tsagaita wuta. Malam, sai ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta taho tana wai Allah wadarai da abin da Falasɗinawa suke. Yau sai ga wasu ƙasashe na munafukai na musulmi su ma suna zagin ƙasar Falasɗina, suna zagin Hamas akan wai abin da suke, saboda tsabar da'aful iman da rauni. Allah ya ji kan Rajab Tayyib Rajab Erdogan, shugaban ƙasar Turkey, ba dan ya rasu ba, bawan arziki, dan masha Allah tabarakallah, shugaban kirki, wanda yau wannan shugaba shine yake jagoranta al'ummar musulmi, shine in an yi musulunci abu yake fitowa ya kare musulunci, ba ya tsoron kowa. Ku yi masa addu'a Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi. Rajab Tayyib Rajab Erdogan ko Rajab Tayyib Erdogan, wato mutum ne subhanallah, tsayayyen mutum, mai kishin musulunci, mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'ummarsa. Ya ce ya samu labarin cewa Amerikawa da Ingilawa da wane ne suna turo da soji ƙasar Falastinu suna kashe musulmi. At the same time, a wannan lokaci kuma suna kira cewa a zauna lafiya. Ya ce to yana gaya musu kuma yana gaya wa duniya, akwai musulmi a ƙasar Turkey sun fi mutum 80 miliyan 85, a shirye suke kawai a buɗe musu ƙofa za su zo su taimaki Falasɗinawa. Wallahi malam, a jarida ranar Litinin wata ran da yamma yana speech, shugaban ƙasa ya fito yi bayani, ya ce ko abu kadinsu, ya ce ba za mu taɓa ƙyale ƙasar Falastinu Yahudawa su cinye ta, Isra'ila su cinye ta su su kaɗai ba, su halakar da su. Ya ce wallahi za mu taimaka musu. Ina sauran ƙasashen musulmi? Ba za su iya magana ba.
Saboda yaƙi ya ci su, ruwa ya cinye su, sun rungumi duniya, tunda suka ce duniya suke so, don haka suka miƙa wilayarsu ga Yahudawa, ga kafirai. Ba kai sake magana ba. Wannan ala mustawal alam, ala mustawal daula kenan. Duk lokacin da al'ummar musulmi ta ci baya, ta sauka daga kan mabadi al-islamiyya ɗinta, to akwai damuwa. Yanzu kwanan nan ake ba wani labari marar daɗi muke ji, wai a Saudiya fa ana kafa dokar wai an hana wai amfani da loudspeaker idan za a yi sallah a masallatan Juma'a da masallatan kamsu salawat a Saudiya. Ka duba ba, alaysa al'amru kadhalik? Mutane suka zo masallacin Juma'a ranar Juma'a, kuma an ce a yi sallah bitaba'ud da distance saboda corona, an ce kar a haɗa sahu. Su kam yadda ka san corona a gidan a nan a Makka da Madina ma ta sauka, ba inda ake bin dokar corona 100% irin Makka da Madina. Tsabar biyayya wa Yahudawa malam. Suka ce kar a cika masallaci, suka ce a fuffuta waje a yi sallah bi taba'ud, kuma suka kashe musu lasifika. Wallahi tallahi, ko shakka kar kai, wannan makida ce Yahudiya, dubbirat bilailin. Daman na gaya muku suna bin mu dare da rana. Da haka mutane suka ce, to ya za a yi mu sallah, ya za mu ji karatun liman, ya za mu ji muryar ladan? Wani ya daga sallah sai ce khalas nusalli fil layl fil bait, an halatta mana za mu koma gida mu rinka yin sallah kenan, sauran abi mu gida a hana mu sallar ita ma a gida. Yanzu masallaci na Juma'a da al'umma barkate dubbai suke yin sallah, a ce wai kada a kunna loudspeaker, a haka za a yi sallah, kada a ji huɗu ba, kada liman ya fura loudspeaker a ji huɗu ba. Ka duba malam yahudanci, wannan abu bai yi daidai ba. Muna fatan Allah ya yi musu. To haka ɗaya bayan ɗaya za ka rinka gani abubuwan ba su da daɗin faɗa, ba su da daɗin faɗa. Gabar magana ta ta biyu da nake so na kai gare ta, me yasa ake samun ci baya, al'ummar musulmi take kaskanta, take baya baya, ba ma samun ƙarfi da kuwa da fawa? Na farko, kar ku manta akwai kasaratu du'ati ila fasad. Muna da masu kira zuwa ga barna. Yadda kuke da malamai suna riƙe lasfika su ta wa'azi dare da rana, to wallahi malam akwai shaidanu su ma da su kuma kira suke dare da rana, suna kira akan barna. Za ku karanta aya, za ku karanta hadisi, za ku karanta kaza, sai kun gama duk bayanin za ku yi, mutum zai koma gidansa a nan a wannan abar wannan yana kwance a gefen iyalinsa, minti 30 ya yawa an rugurguje duk abin da ya saurara a masallaci. Wallahi a nan ba abin da ba su cusa a cikin wannan abar ba, kuma ba wani wahala, data kawai za ka saka, za ka shiga ka ɗebi barna da halaka. Babu abin da babu a cikin wannan abar. Tsiraici ne, kafirci ne, zagin Allah ne, cin mutuncin addinin Allah ne, ɓata musulunci ne, ƙarerayi ne, blackmailing na Islam ne, ba abin da babu. Kana zaune a wayar kana kwance akan gadon kana shan air condition, za ka halaka. Akwai ƙwararrun mutane sun ƙware akan kira dangane da halakar da mutane. In za ka buɗe rediyo, in dai za ka ji rediyo yau, in dai 24 hours za ka ji rediyo, wallahi sai ka ji saɓon Allah. In za ka sa akwatin talabishin a gabanka ka kalla, wallahi azimu sai ka kalli abin da zai halakar da kai, ya lalata tarbiyyar ka, lalata tarbiyyar iyalinka. Ba abin da ba sa ba. To ana son musulmi ya zama wayayye, sai ya zama yana da rariya. Abin da ya dace da addinin ka yi shi, wanda bai dace da addinin ka ba ka bar shi. Wayoyinmu yanzu malam, duk waya idan za a yi ta sai a sako ta mata ringtone, kiɗa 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 kiɗa, ringtone ɗin sai a sa maka guda 70. Sabuwar waya ce ka saye ta wajen dubu ɗari nawa. Ɗazu wani yake nuna mun waya ce ƙwaya dai irin wannan a hannunsa, ban sani ba ko irin wannan ce. Ya ce malam wannan wayar yanzu ta kai naira miliyan 1. Miliyan fa.
Waya ɗaya fa miliyan. Haka ne malam?
iPhone 12.
iPhone is na ashar, naira miliyan 1. Kuma a ciki ba salatin annabi, sai dai ka cusa mata. Ba za ta fito da ƙur'ani izu 60 ba, sai dai ka sa mata. Amma babu abin da ba za ka iya amfani da shi ba na barna da halakar da kanka. Shi sa na sha faɗa, ina maimaita a karatu, da yawan mutane wannan abar ita ce za ta zama sababin shigar su jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wallahi idan baka kula ba, lokacin da za ta baka, lokacin da zaka ba wannan abar sai ya fi lokacin da zaka ba wa Allah mahaliccinka a yini guda. Awannin da zaka bata wannan abar, kana duba kayan banza, shirme, da wanda zaka ji kiɗa, da wanda zaka kalla da ido, da tsiraici da zaka gani, da fasadi da me da zaka gani. Wallahi lokacin da muke ba wannan, ba ma ba da shi ga sallolinmu da kamsa salawat. Allah Allah muke idan an kabbar sallah kamsa salawat, limai maza maza ya gama mana. Ana gama kuma wayar dai za mu ɗauka mu ci gaba da dubawa. Tabi'u, ku faɗaka al'ummar islamiyya. Muna da masu kira zuwa ga alfasad, almunkar, alma'asi bil qawli wal fi'li. A baka akwai wanda za su gaya maka, akwai wanda za ka ji a kunne. Sun mallake duk kafafen yada labarai na duniya, sun mallake, sai abin da suke so za a yi. Suna da dokoki da ƙa'idodi da suka shimfiɗa, za a yi kaza, ba za a yi kaza ba. Sai ka zo za a sa maka karatu fa a gidan rediyo, karatun addini na awa 1, ku yi ta dragging, ku yi ta jayayya, ku yi ta musu da masu gidajen rediyon nan akan kuɗin da za su yi maka ragi. Wallahi ba za su yi maka ragi ba, amma za su iya saka kiɗa da waƙa awa 3 a banza. Ba ga wani kiɗan nan fa da waƙan nan ba wanda ya biya, waɗancan ne suka biya, waɗancan wallahi. Amma za ku zo a sa muku tafsirin Ƙur'ani, za a yi ta jayayya da ku, a muku ragin sefa kaza ba za su rage ba, a muku ragin naira kaza ba za su rage ba. Amma a banzan bazara a iska sai su zuba kiɗa awa 4 ana kiɗa. Haka gidan rediyo, haka gidan talabishin. Kuma ko da manajan musulmi ne dan uwanka, akwai abin da shi kansa bai isa ya gaya ma me yasa ake yi ba, saboda ko musayyar sai yadda aka yi da shi. Masu kira zuwa ga shahawat, mata na tsiraici a cikin wayoyinmu, mata nisa'un kasiyatun ariyat a cikin waya. To yanzu akwai su a bakin titi ma. Ka ga mace balagaggiya ta balaga, ta fidda komai nata, abinda kawai ya saura yanzu yawo tsirara. Shi ma an fara yi a wasu ƙasashe. Kai, mu ma musulmin yau muna yi saboda koyi da turawan. Akan zo biki, yarinya budurwa musulma ta fito ta yi tsirara zigidir, daga ita sai wani ɗan ƙaramin kyalle mai raga-raga, shine brazier da zai tare mamanta, sannan sai wani siket da za ta sami raga-raga. Wando ma yanzu wasu sun daina sawa, ɗan ƙaramin wando da ake sawa na fata ciki, wallahi malam akramakumullah, wallahi ba sa sawa. Haka za ta fito tana zagayawa, ana mata kiɗa tana rawa. Mijinta ya zo shi kuma abun mamaki, bahaushe ne shi, da babban riga da hula da zanna bukar irin ta wannan malamin, ya zo wai za a yi masa hafla ta matarsa. Amma ita matar na kai haƙuri fa, na ce irin hular ka na ka ɓata rai. Wai musulma ce, wai biki aka yi, an je masallacin juma'a an ɗaura, liman ya yi ta addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa alheri a wannan aure. Allah ana gamawa liman da daddare kuma za ta je ta yi tsirara. Ka gama addu'ar ka, za ta je ta yi tsirara, a yi kiɗa, a yi rawa, a rungume ta, ta runguma, a yi duk abin da za a yi. Alaysa al'amru kadhalik? To ba dole mun ci baya ba. Malam, akwai inda aka gaya mana wata rana walima aka gayyace mu na wa'azi. Wani bawan Allah ya aure, ya kira walima. A zo aka tara ustazai, aka kawo abinci, aka kawo abin sha, aka yi kaza, aka yi wa'azi, aka yi kabara, aka yi kaza. A'a. Sai aka ce ina ango yake ne wai kam?
Ango baya nan. Ashe malam sun kira walima kuma sun kira fati. Yi wallahi. Malami ya daina karatunsa, ya daina uzuri, mutanen unguwa duk sun daina. Angon fa da aka yi walimar dan shi baya nan, yana can gidan kiɗa da rawa. Ana fati, ana rawa, ana kiɗa, yana rungumar amaryarsa, yana kaza, sai ya gama can ƙarshen dare, mai wa'azin ƙarshe ya kusa gama, sai ya je ya yi alwala, sai kuma ya zo ya zauna a kusa da malami, ya zo yana sauraron wa'azi, ana Allah sa albarka, yana zare ido, matsiyaci. Wallahi duk malamin da ya yadda aka gayyace shi walima, ka fahimci cewa kai an kira ka ka zo kai walima, sannan kuma sun tafi suna iskancin su, ya kamata ka naɗe lasfika nan kama hanya ka tafi, dan shaidanu ne suka kira ka. Akwai renin wayo da renin addini a ciki. Kaga sun yi dabara, sun gaya wa duniya suna Allah ne, an kira malam wane, an yi fankama, sun ba ku kaji kunci, an ba da shinkafa, an yi kaza. Can kuma sun je da abokanansa da maƙotansa da 'yan iskan duniya, an je ana iskanci. Disan wannan aure ana jan aya da hadisi akan wannan auren, kuma ana can ana kiɗa da rawa akan wannan aure. Wallahi al'azim, wahyu shaitan, haka ake yi yanzu. Idan an raina ustazu, abinda za a yi masa kenan. To ya kamata ka gane, duk wanda ya kira ka walima, za ka yi mai walimar aure, ka bincika ka ji yaya, akwai fati ne? Kwarai kuwa, ka ce sai ka zaɓi ɗaya. In Allah za ka bi, ka ba Allah. In shaidan za ka bi, ka je can, dama akwai almajiran shaidan masu tarin yawa. In ka mutu ka shiga wuta, na yi asara ne? Wallahi ban yi asara ba. Iyakacin burina in ja ka ka zama na Allah, amma sai ka ƙi, ka taurare, kana sane ka ƙi, ka ce sai ka saba Allah, ba sai ka je ka saba masa ba, kai ka cuci kanka. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Na faɗi wannan ne saboda wai ana ganin in an yi walima, an yi wa'azi, wai an muku karama ne, wai ku malaman addini, wai an muku wai mutunci, wai an karamta ku ne ai, tunda an yi aure an gayyato ku walima, saboda ku ne masu bakin karya kashi. Wallahi in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Allah gyara mana. Huzaifa ibn al-Yamani yana cewa manzon Allah yana cewa yakunu du'atan ala abwabi jahannama, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Za a yi wasu mutane masu kira, su ma aka samu suna du'a, masu kira Qur'ani da hadisi ma aka ce musu du'a, masu kira zuwa ga barna ma aka ce du'a. Za a yi wasu mutane masu kira zuwa ga halaka, suna nan a ƙofofin wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu za su tsunduma shi a cikinta. Huzaifa ya ce sifhum lana ya Rasulallahi, ka sifanta mana waɗannan mutane ne. Sai ya ce da shi hum qaumun min jildatina yatakallamuna bi alsinatina, ai mutane ne fatan mu ɗaya da su, kuma suna magana da harshe irin namu. Ka ji malam mai kira a barna ɗin da na gaya maka, ɗan uwanka ne, yaren ku ɗaya, fatan ku ɗaya, ha garin ku ɗaya watakila ko ƙasar ku ɗaya, kuma yana magana irin naka. Amma wallahi malam almajirin shaidan ne, kira yake yi zuwa ga abi shaidan, kuma duk wanda ya bi shi ya jefa shi a jahannama ne kenan. Huzaifa ce ya Rasulullah, me zaka umarce ni in adrakani zalik, idan wannan lokaci ya riske ni? Yace falzam jama'atal muslimina wa imamahum, ka lazamci jama'ar musulmi da shugabansu, kar ka fita ka je ka bi yan bata. Wannan malaman hadisi suna fassara shi da fassarori kamar haka: masu kira zuwa ga bid'a su ma sun shiga ciki, du'at ne ila jahannam wa hum ala abwabi jahannam. Masu kira zuwa ga fasad, barna, yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Dama al-mubtadi ma al-mufsid ne ai. Man ajabahum qazafuhu fiha, wanda ya bi su sai sun afka shi a cikinta, ita jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu yi taka tsantsan, za a samu mutanen da za su zo su rinka kiran mu zuwa ga halaka. Abu na biyu da abin da yake kawo mana halaka da tabewa da ci baya, ad-da'watu ila al-ikhtilat, Malam, kira da ake ayi ƙoƙarin a koya mutane cakuduwa maza da mata, a halarta wa mutane ikhtilat da ƙarfi da yaji, ko ta hanyar tarurruka, sai a kira maza a kira mata, kuma a haɗa musu wurin zama guda. Wallahi suna da manufa akan yin haka malam. Bara a ce mata su ware gefe, maza su ware gefe ba. Taron siyasa, taron gari, taron unguwa, taron kasuwa, taron kaza, sai a ce a duk ne. Ko kuma ta hanyar makarantu, buɗe makarantu, su zo su buɗe mutane makarantu, su kafa doka su ce dole dole sai an haɗu maza da mata. Inda wani zai ce zai buɗe makaranta bai zai haɗa mazan da mata ba, sai a ce bari a baka lasisin ba. Duk akwai su a ƙasashe da yawa. Me manufarsu? A'a, suna so su koya muku haɗuwa da maza da mata, su cire wa mata kunya, su cire wa maza jin nauyin mata. A wasu wuraren sai kai mamaki, waɗanda ba musulmi ba su an ba su dama su ware maza daban, su ware mata daban a coci-cocinsu, a makarantunsu. Amma fil mujtama'il muslim, inda musulmi suke kuma sai kaga babu wannan damar. To shi ikhtilat malam babban sababi ne na halakar da mutane. In dai za a bar mata suna haɗuwa da maza, to insha Allah an gayyato shedan, ko a primary, ko a secondary, ko a university. Wannan shi yasa abin yake fita a ranmu, ba mu damu ba, ba ma ganin aibu ne. Sai kaga ɗan musulmi ya ɗauki mashin na acaɓa ya goyo mace uku, guda biyu a gadon bayansa, guda ɗaya a tankin mashin ɗinsa. ‘Ya'yan musulmi ba a yi. Ainihin islam wa ainihin tarbiya wa ainihin adab, ina ladabi? Babu. Kuma mutum ba mamaki idan an kira azahar ka zo ya kaga ya kashe mashin ɗinsa ya zo masallaci ya tsaya a bayan liman, bayan ya je ya gama duk barnar da zai. Bahaushe in ka masa magana sai ya ce abinci yake nema, bai damu ba, kuma baya ganin aibu ne. Ko irin gudu da ake yi a gari, sai ka ga yarinya balagaggiya da dukkan tsiraicinta ta sa gajeren wando, ita ma ta fita gudu, ba dan kwali a kanta, tana gudu a cikin maza, namiji ma yana gudu. Ba za a yi wa musulmi wannan alfarmar ba, cewa waɗannan mata ne a ware su, waɗannan maza ne a ware su. Su zayyanu lil mar'ati tabarruj, suka sanya wa mace kwaɗayin tabarruji, kwaɗayin ta fita ta fidda tsiraici. Yanzu yau kar ka tona irin rikicin da musulmi suke da 'ya'yansu akan saka hijabi da niqabi. Wallahi sai ka dage da gaske yarka ta rinka lulluɓe jikinta in za ta fita. Inda za ta ganka laga-laga banza-banza haka, wallahi sai ta rinka fita ba hijabi. Sai ka yi da gaske. In tsautsayi ya kawo maka mutuwa ka mutu kafin nan, za ka sha mamaki abin da zai faru a gidanka. Ka zama kabaru kana. Rikici yanzu ake da al'ummar musulmi su sa sutura ta ƙwarai, babu. Dan musulmi sai kaga baya sha'awar ya sa kayan musulmi. Sun fi kallon hoton 'ya'yan turawa masu aske gashi, masu jan wando. Kaga mutum musulmi ya ɗauki wando, fashashen wando, koɗaɗɗen wando, yana taka shi, an masa faci da tsumma. Wai aka ce wai wannan wandon bala'in tsada ne da shi, kuma wai wannan shine ma gayan. A hana ka saka shadda mai kyau da riga jallabiya mai kyau, rigar musulunci a hana ka sawa, a rinka haɗa ka da 'yan ƙananan riguna kamar za ka tafi kashe gobara. Musiba wallahi. Wai nan cewa nake yi da ku, hatta a riguna da suturar da muke sawa sun fi ƙarfinmu, sun ci mu da yaƙi, sun gama da mu. To yaro tun yana ƙarami, yanzu wasu makarantun fa haramun ne saka ɗan kwali a wasu ƙasashen. Haram in yarinya ta zo da ɗan kwali, wallahi ƙwacewa ake a jefar da shi. Haka za ta fidda gashinta, an koya mata.
Yarinya budurwa, hijabi ba a sa hijabi, wasu makarantun haramun ne saka hijabi. Za su zo balagaggun 'ya'ya sun cika aji suna warin balaga, ga malami balagagge ya balaga har ya zama balangu ya tsaya a gabansu yana karantar da su. Musiba! Yara sun saba da wannan, ya za su yi sha'awar niƙabi da hijabi? To haka aka tashe mu. To abun tausayi kuma musulmi su ma su zo su rinka buɗe makarantu na musulunci, almadarisul islamiyya, da za su yi ƙoƙarin ɗabbaƙa ta'alimul islam, a sa yaran nan su rinka saka hijabi da niƙabi, sai ga ya gagara. Wani lokacin musulmin ne ma zai buɗe makarantar, amma wallahi malam sai ka ga iri daidai suturar irin ta waɗancan ɗin ne, ba ma wani bambanci. Kenan mun taimake su, kenan mun musu yaƙi, kenan mun agaza musu. Suna ta da'awar bawa mace 'yanci. Da ka takura wa mace ka ce ta saka sutura na musulunci, sai a ce ai kina da 'yanci, hurriya.
حرية العري.
Hurriyatul urri, yanci na tsiraici. Wai mace tana da yanci, dan me za a takura mata sai ta rufe jikinta? Dan me? Tana da yancin ta ƙi sallah. Wani baya sallah, wani ɗansa ne tura shi makaranta ƙasar waje, sai aka ce masa ai ɗan baya sallah da asuba. Sai ya kira shugaban makarantar ya ce akwai ɗana ƙaramin yaro ne na turo shi yana karatu na digiri a ƙasar kaza a makarantar ku. Ya kira rijistaran makarantar cewa yaya yaro na baya zuwa sallah? Aka ƙyale shi. Ce no, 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 he has his right. No, no, no. Ya ce yana da yancinsa, in ya ce ba zai yi sallah ba, ba wanda zai sa shi ya sallah. Yi a maganin ka ba kai ka kace miliyoyi ba ka tura ce je karatu. Turancin banza, faransancin banza, a ko'ina ana koyan sa. Dole sai na je Faransan koyi Faransanci? Dole sai na je Ingilan koyi turanci? A gidana ma zan koya. Ka biya kuɗinka kuma su lalata maka ɗanka. Akwai yaron da ya je karatu Amerika, ya je karatu ya dawo, uban ya kashe masa miliyoyin kuɗi, ya dawo, ya zo yana kwanciya da yana bacci kullum. Uban mai sallah ne, yanzu ya fita masallaci, wai yana gadara ɗansa ya dawo, bari ya tashe shi tafi sallah tare. Ashe ya manta yaron ɗan Amerika ne, tuntuni ya zama ɗan Amerika. Kai ka haifa ka kai musu. Yaron na ashe yana yi wa uban kara ne, ya tashe sau ɗaya, ya tashi ransa a ɓace, ya je da ƙyar ya samu rabin raka'a, ya dawo ya kwanta, ya sake dawowa sai ya ga uban nan fa ya dage kullum sai ya tashi sallah. To shi kuma a can baya ma yin sallah gaba ɗaya, sallar ma baya yi. Da yawa 'ya'yanku da kuke turawa karatu ƙasashen waje na turawa marasa addinin nan, wallahi wasu daina sallah suke yi. Za ku yi mamaki yadda muke samun wannan labaran. Muna alaka da wasu daga cikin suna kiran mu da sunan fatawa, wasu kuma abokanan musu suke kiran mu da sunan su tambaya, sun ga abokinsu ya daina kaza. Ka kashe wa yaro miliyoyin kuɗi yana da ƙasar, wallahi daina sallah. Yaron nan kawai wata rana sai ya samu abokin babansa, sai ce ka da turanci ya gaya wa uban, ya ce, "Tell my dad if he did not stop disturbing me, I will shoot him." Kwarai kuwa, ya ce ka gaya wa babana in bai daina takura mun yana tashi na da asuba ba, sai na harbe shi. A to a dan Amerika ne, ya iya mu'amala da bindiga, kuma kashe shin zai yi. Shine abin da Laraba suke cewa sammin kalbaka ya kulak, ba wa karanka nama ya ci ya yi ƙiba ya ƙarfi, wata ran ya zo ya cinye ka. Wallahi haka yaron ne ga wannan a ƙasar musulmi, a jihar musulmi aka yi. Idan bai daina ba zan harbe shi. Ko ina zai samu bindiga, Allahu alam. Saboda me zai harbe uban? Saboda ya takura masa yana tashi sallah asuba. To daga cikin yadda suke su yaƙe mu, sukan sa mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai musu. Gashi nan ai muna gani a ƙasashen Larabawa, mutum yana Makka, yana Madina, yana Kuwait, yana Misra, yana kaza, yana Jordan, yana kaza, sai ya iya bar ɗansa ya karatu a ƙasa, sai ya kai wa Turawa, ya je kama wa uwar yaron gida a can, Yaran ma duk a can ake haife su, yi firamare a can, su yi sakandare a can, su jami'a a can. An gama wanke kwakwalwarsu, kuma 'ya'yan mulki ne, 'ya'yan sarauta ne. Idan sun girma sun gama karatu, an gama wanke kwakwalwarsu, an saita musu yadda ake so su saitu, sai kuma a dawo da su gida. Da an zo ba da shugabanci sai a ba su, sai su karɓi ragama. Sai kaga yaro ya zo da sunan musulmi ne, Balarabe ne, amma kuma yana ɗauke da aƙida ta Yahudawa, yana promoting ɗin wato aƙidar Yahudawa. Kun gan shi ko? Kun dai gan shi dai, kun ga ya zauna ko? To shi kenan, turo shi aka yi. Gashi musulmi mai sallah, amma yana ɗauke da me? Da aƙida irin ta Yahudawa. Ina wannan bayanin ne saboda wallahi malam, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu gyara. Kuma yanzu yaro ƙarami ma da bai yi wayo ba, in dai baka kai shi Makka ko kai shi Madina ko ka kai shi Misra ko kai shi Kuwait ko kai shi Jordan ba, ƙasan musulmi ba, ya taso da qala Allahu qala Rasulullahi ba, ai bai kamata kai Amerikawa ko Faransawa shi ba. Da haka za su je su yi karatun su dawo, kuma su ɗin ne suna sallah da sunan musulmi ne, amma wallahi malam, ko Yahudawan ba su kai su kin musulunci ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Suna da'awar kiran cewa musulunci ya cutar da mace. Idan mace ta sha boko ta ƙoshi, za ta iya jayayya da malamin addini cewa an fa takura musu. Dan me za a ce su rinka sa hijabi? Dan me za a rinka cewa sai su rinka zuwa makaranta? Har ma an kai ga yanzu suna nuna musu wai ma, wai dan me ma za a ce sai sun yi aure? Aure ai bauta ce. Ya za a zo a auri mace a bautar da ita a gida, a sa ta aiki kaza? Saboda wannan hurriya din, wannan freedom din, wannan yanci din, wannan rights din da suke iddi'ai, suke da'awa, wallahi abin da zai kai ƙarshe shine a haramta wa mace, a ce aure ma sai ta ga dama za ta yi, saboda ai yancinta ne. In ta ga dama ta yi, in ta ga dama ba za ta yi ba. Da haka idan yarka ta girma ta ce ba za ta yi aure ba, sai a ce da kai baka da yancin da zaka tilasta mata. A kun manta yanzu a ƙasashen Turawan nan, yaron ka fa da ka haifa, idan ya maka laifi ka sa tsumagiya ka zana shi, wallahi zai iya kai ka kotu a kama ka a ɗaure ka. Kun manta yanzu a rayuwarsu yadda suke, kana zaune da matarka, idan ta maka laifi, ta zage ka, ta zagi iyayenka, ta ci mutuncinka, ta ma duk abin da za ta maka, idan ka rubuta takarda ka sallame ta, ka sake ta, sai a ce to ɗauke kayanka, tattare kayanka gaba ɗaya ka fita ka bar mata gidan gaba ɗaya ya zama nata. Haka dokar su take. Akwai yahudancin da ya kai wannan? To haka za su yi ta tafiya, su yi ta lalata mana addini. Mu ta imani da wannan, muna yadda, muna kawo shi, kuma wai muna ƙoƙarin ɗabbaka irin wannan, ba ni sunan shi, a cikin mujtama ɗinmu. Abu na ƙarshe shine ba wa yaranmu matasa ƙwaya. Daga cikin hanyar da ake bi a rusa al'ummar musulmi shine shigar mata da ƙwaya. Sai ka ga a tsananta maka, a tsananta maka iya tsanani. Wataƙila an ganka da shinkafa ko taliya ko an ganka da madara ko me da sauransu, amma wallahi malam, giya da ƙwaya tana da sauƙin mu'amala. Za a iya yawo da ita a ko'ina a kai ta. Kai wasu ƙasashen ma a Afirka shela suka yi a gwamnatance, suka ce sun rage harajin giya, harajin shigo da giya ƙasa an rage, gwamnati ta rage, amma ta ƙara harajin mota, ta ƙara harajin shinkafa, ko ta ƙara harajin ƙarfe, ko ta ƙara harajin magani, ko na makamancin wannan. Dan me so ake a shagiyar? Malam, yaran musulmi sun zama 'yan ƙwaya. Ƙwaya ta zama sauƙi, duk inda ka zagaya za ka samu ƙwaya. Yaran ku in sun sha ƙwaya, ina za su je makaranta su yi karatu? Idan yaran ku suka ƙoshi da ƙwaya, ina za su zama malaman addini? Idan yaran ku suka zama 'yan ƙwaya, ya za su zamanto jarumtattu tsayayyun 'yan siyasa? Tunda ɗan ƙwaya ne, yaushe hankali ma ya zama ɗan siyasa ya shugabanci? Idan yaran ku suka zama 'yan siyasa, ai wannan 'yan ƙwaya, yaya za a yi su zama sojoji, su zama 'yan sanda, su zama kaza? Ba za su iya yi ba, tunda ƙwaya ta kashe su. Kenan ita kanta wannan ƙwayar da yaranmu suke shanta, wallahi malam, nan da shekara 10, 11, 12, 20, wallahi sai an zo an nemi mutumin kirki a cikin yaranmu sai an yi da ƙyar. Kuma masu addini a cikin yaran an ɓata musu suna. Duk wanda ya tashi da addini, in an ga ya riƙe Allah, yana bin Allah, sai a liƙa mai sunan ta'addanci. Da haka a dolen dole yanzu wasu ƙasashen dole saurayi bai isa ya bar gemu ba.
Saboda da ka bar gemu kana zuwa masallaci kullum, sai a sa ido a kanka a ce wannan ɗan kishin addini ne. Malam, hatta kai ga mu yanzu muna jin tsoron mu bayyana identity ɗinmu na musulunci. Mutum ya kwammace gwanda ya sa cross a wuyansa yana musulmi, a gan shi a ce shi kirista ne, sai ya fi samun sauƙin mu'amala akan in aka gan shi da tarin gemu cewa shi musulmi ne. Kuma wallahi a ƙasashen musulmi akwai inda baka isa ka je ka jera sati kana salloli biyar, kana zuwa sallah biyar a masallacin unguwarku ba, wallahi sai an ɗauki sunanka. Komai an saka dokoki, an tsananta al'amura, abu kaɗan bai kai ya kawo ba sai kaga ana takurawa harkar musulunci da musulmai. Wannan ƙwaya kuma yau da za ku je gidan 'yan ƙwaya, da za ku je gidan gajiyayyu, da za ku je gidan wane ne, za ku tarar da mafi rinjayen 'yan ƙwayanku wallahi 'ya'yanku ne musulmi. Yan uwana, ina son shaida mu, kun san cewa yanzu hatta matan aure an shiga musu da ƙwaya gidajensu? Matar aure fa tana shan ƙwaya fa. Kai kana nan da kayan gemu, kana zuwa masallaci, kana kaza kana kaza, ashe matarka kasurgumar yar ƙwaya ce. Ko kun san cewa yanzu ana sai da ƙwaya, matan aure suna safarar ƙwaya? Matar aure ta sai da ƙwaya, matar aure ta je makaranta a buge. Ko kun san cewa yanzu yaran ku ƙanana 'yan makaranta, 'yan nazare ko 'yan firamare, akan samu yara wallahi ana ɗura musu ƙwaya. Yara 'yan firamare sun iya shan ƙwaya. Yaro aka samu yana yawan bacci kullum, ɗan firamare ba ɗan sakandare ba, kullum yana bacci. Me ya faru? Da aka je aka duba jakarsa, ashe robar da yake zuwa da ita ta lemo da yake shawa, akwai ƙwaya da yake zubawa a ciki. Sai ya sa ƙwaya, sai ya sha, ya sha, sai ya bugu, sai ya kama yin bacci. An ci mu da yaƙi. Bari in dakata a nan saboda wannan mutumin ina jin zai turo min agaji su daga ni akan kujerar nan. Ku yi haƙuri da abin da kuka samu. Akwai abubuwan suna nan wasan kusan guda 20 da wani abu, amma duka duka guda huɗu na faɗa. Wannan mutumin ya tsaye da ni. Allah Ubangiji ya sa mana albarka cikin abin da muka faɗa. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman Allah ya mana afuwa, ya yafe mana. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله.